Ki bi sannu za ki gane aiki na nazari ne, yadda duniya muke kwana da tashi. Ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa.
Sunana Mahadi.
Zauna! Shaidanu sun karɓe ka! Me ke tafa da kai?
Boka, ba ni da buri ya wuce in ga na zama babban attajiri mai kuɗi na nunawa, ta yadda zan rabu da wannan baƙin talauci wanda ba shi da wata rana sai ta baƙin ciki. Boka, shi yasa na farka daga wannan nauyin bacci da nake yi don in nema kaina mafita, na ga na fita daga cikin wannan baƙin talauci da nake ciki, don in sama kaina fita ta kowace hanya.
Tabbas akwai hanyoyi bila adadin, amma hanya guda ɗaya ce tak, ita ce sassauƙar hanya ta biyan buƙatar burinka. Tabbas idan ka yi tsari da dokokin da muka ɗora ka, tabbas ka yi dace.
Boka, zan yi fiye da yadda ya dace. Matuƙar hakan zai zama katanga tsakanin talauci. A shirye nake na aikata komai kuma akan kowa, ko da akan kaina ne. Ban damu ba, matuƙar buƙata ta za ta biya. Idan an taɓa aikatawa, zan maimaita. In ba a taɓa ba, to za a fara daga kaina.
Za ka kusanci mahaukaciya, ka yi amfani da ita, ka tabbatar mahaukaciya ce da take hauka tuburan. Za ka aikata hakan daga farkon dare zuwa tsakiyarsa. Kar ka yadda a samu matsala ko da ta sauyin ra'ayi ce bayan ka bar nan, domin abubuwan da za su biyo bayan hakan a kanka ba masu daɗi ba ne.
Na san ba zan mutu yanzu ba, a jikina nake ji zan yi tsawon rai.
Ka fa lissafa kanka a jerin attajirai idan har ka yi abin da muka saka, Mahadi.
To shikenan boka. Yanzu me abun yi?
Ba ma buƙata. Su za su ba mu abin da za ka ba mu. Je ka!
Tunani nake zan samu haukaci a cikin daren nan. Sai an jima.
Sukun sukun! Sukun sukun! Sukun sukun! Sukun! Buƙata ta biya.
Ikon Allah ne ya sauka a unguwar yau. Ga ɗa ga uwa a kwance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yawa Allah. Yawa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ka mutu ba. Kuma ga ɗa an haifa. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wayo Allah. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, taho, taho bawan Allah, taho bawan Allah. Bawan Allah, taho, taho bawan Allah, taho Allah. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo Allah. Namiji ne kuwa, namiji ne. Namiji ne, namiji ne. Wayo Allah. Allah ya raya ka, Allah ya raya ka, ka shigo hannu na gari. Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka. Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka, kuma Allah ya ji kai. Allah ya miki rahama, Allah ya karɓi baƙuncin ki, wayo Allah, bai rai ya shiga abu. Ko daga ina take, Allahu ya alamu. Kai kuma Allah ya raya ka, Allah ya amfana ka, Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, wayo Allah. A gaɗa daga zuwa duniya ya fara tsotson hannu. Yunwa ma yake ji na koyaya ne Allah masani. Wayo Allah za ka.
Sannu inna. Sannu inna. Sannu inna.
Yunwa. Yunwa nake ji.
Yunwa inna.
Yunwa ta addabe ni. Yunwa nake ji.
Inna, ina zan samu abin da zan baki?
To akwai Allah, fita ko bara kai ka samo min abincin da zan ci. Yunwa nake ji. Ko bara kai ka samo min in samu dan sa a bakin salati. Yunwa nake ji.
Da Allah ka taimaka min da abinci, babu mu ce ba ta da lafiya.
Taimaka ma da abinci?
Don Allah.
Kai nan gidan shi ne gidan rainawa ka?
A taimaka min.
A ce min da karan.
Taimaka min da biredi ko babu mu in kai wa bata da lafiya.
Kai batu da wannan yaran ba irin yaran nan ba ne suke kai da kawai ka ce kama hannu.
Kai mu za ka Kai da Allah ware da Allah.
Mu za ka cuta.
Don Allah.
Kai na ce kai ba ka ware ba sai na miƙe.
Ku taimaka min da. Na samu abincin. Ina ga biredin nan. Ina ki tashi. Ina ki mutu ki wani. Ina ki tashi ga biredin nan na kawo miki, kar ki mutu ki wani. Ina ga shi na kawo miki. Ina ki mutu ki wani wannan kowa ke ki ɗauke gata na. Ina. Ina ki tashi.
Hello? Direban tasi ɗinka ne a layi. Eh, shin ko zan iya sanin kana daidai ina yanzu?
Ka ina, ba wannan layin ba ne, ka saba lamba.
Ah, baka kira taxi ba?
Hello? Hello?
Ah, dan Allah kai haƙuri, na samu kuskuren namba ne. Ban farga ba sai yanzu da na duba, ya haƙuri da Allah kaji?
Ah, ba kuskuren lamba ba ne. Ni ne wanda kake nema. Ni ne. Dala a kusa daga nan inda kake, dala baka ɗan jin wata 'yar busa sarewa tana tashi, wani ɗan busa a.
Oh, eh, tabbas ina ji kaɗan kaɗan kuwa haka.
To, dan Allah ɗan duba mun ina ne, a ina ne gurin? Waye wanda yake busawa?
Oh, tabbas na ga wata matashiya tana kaɗa jita cikin ƙwarewa.
Ita ce. Dan Allah daidai yanzu kana daidai ina kake yanzu? Hello?
Wani wayata.
Yanzu kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewar?
Ba kan waya ba. Akwai lambar wayar ƙarshe a wayar. Ita nake buƙata ka bani. Ka taimaka ka bani.
Da gaske kake?
Kaga, dai kuɗi ne. Ni ba ga kuɗi. Ungo ka ɗiba, ni kawai lambar za ka bani, ka haɗa da wayar ka riƙe, kaga gaba ɗaya. Ka haɗa ka riƙe kawai, lambar ƙarshen za ka bani. Da gaske nake, lambar kawai za ka bani.
081.
081. Haba mana. Me matsala ta da kai? Wai me na tare ma ne? Wai me yasa kake min irin haka ne?
Ka san ni ne?
Kamar yana san ka. Ka manta shekara 15.
Salamu alaikum, a bani Baba Stick.
Baba Stick?
Eh.
To, ‘yan mata, ke ma wafa stick ɗin za a baki.
Fara sallama.
Sarkin gurmi. Sarkin gurmi sai gobe. Allah ya kai mu. In ba kuɗin nan sa.
Yawo kake yi da ita ko kuma ka iya kaɗawa?
Kaɗa miki ji?
Na biyun fa.
Mayya na biyun fa.
Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi.
To ya sunanki?
Sunana Fatima, kai fa?
Rayyan.
Na biyun fa.
Mayya na biyun fa.
Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi.
To ya sunanki?
Sunana Fatima, kai fa?
Rayyan.
Ah, ke, me za ki min da kuɗi?
Sadaka wallahi nake so na ɗanyi.
Ok, to ba matsala, yana da kyau.
Wallahi jiya ne ina gudu shine suka faɗi suka fashe.
To gaskiya ki dinga kula da kanki. Bari in kaɗa miki sabon kiɗan da na.
Kai?
Eh man.
Yanzu ka bari, sauri nake, makaranta zan tafi. Idan gobe mun haɗu sai ka yi min. To sai gobe.
Ke momi. Ina kika je? Kin san lokacin tafiyar ki makaranta yayi.
Amma dai kin san ana jiran ki, direba zai kai ki makaranta ta ya ƙure ko?
Mama, ki haƙuri, bari in je.
Ka ji mun yarinya, wani irin ki yi haƙuri. Ki wuce ki je ki shirya makaranta ta ya ƙure.
Menene na damuwa? Ki bar ɓacin ranga 'yar uwa. Iya, komai ya mi lokaci ne, iko na Rabbi ne, babu wanda za ya saba kaddarar shi. Ki bi sannu za ki gane, aiki na nazari ne, yadda duniya muke kwana da tashi. Ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa. Cikin zuciya da labari tarka da na killace rayuwa ta, ban wasu ilmuka da na sarace da zana zayyano su kan harshe sun fi ƙarfin ɗauka kowa rubuce, sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance. Farin cikin kinawa, damuwar kitawa, ki ɗaya nake tunawa, kaina na mantawa. Saki farin ciki ne aiki na, yau ki shiga damuwa, ta ya zan ba wa zuciya ta nutsuwa? Bar fushi yar uwa. Kitin na sanda kika ce ni naki, ni ma na ce da ke hakan a bayyane. Sirri na ranki kin ce zaki zayyane, ni ma na ce nawa za na baki. Yau kin yi fushi da ni, ciwo nawa zai ban magani? Dan Allah ke bar fushi, dan hakan yana sa ni ɗimuwa. Iya, tattaka mu je mu dawo, da rawa mu kai mu kawo. Shirya za na kai ki yawo, saki alilo mu shillo. Murmushi ma sadaka ne, yafiya kwa sunna ne. Na yi miki laifi ki yafiye, na durkusa akan gwiwa ta 'yar uwa.
Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma ɓacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya ta kai za ta ba gurbin so. Sirri na zuciya ta ne zai hana mu rayu da kai. Sai dai na ɗauke ka ɗan uwana, ba dalilin da zan fushi da kai.
Mommy, wai kin kwasu haɗa tattara kayan nan hadda takardun makarantar ki kuwa?
A'a.
Eh? Wani irin a'a? Amma tuntuni in ce miki ki je babanki ya yo sako, ya turo direba zai ɗauke mu mu tafi, shikenan kawai sai ki je ki zauna ki ce a'a ba ki haɗu ba. Ya miki kyau. Amma dai kin san cewa gobe da sassafe za mu wuce Abuja ko? Eh? Kin sani dai ko? Ya yi kyau. Ikon Allah. Ni na rasa wannan. Ni na rasa wannan wani irin kafiya ne. Yarinya a ce wai dan kawai an ce miki za a yi tafiya shikenan sai ki haɗe rai ga baki ɗaya ki zauna babu abin da ke kawai shikenan ke babu abin da ke miki daɗi ba kya son ki bar Kano. Ye? Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. To uwar me kike tsinanawa a kanan? Me kika ajiye da ba kya son barin garin? Ye? Wallahi in zaki ma sake fuska ki sake fuska ki je ki haɗo kayan ki ki zo mu tafi. Kina ji na ko? Kin wani sun koyar da kai sai ka ce munafuka kin yi tagumi. To ki ci kanki tagumi dai ba kyau. In kuma uban naki zaki ci to. Amma dai umarnin ubanki ne sai an baki tashi ki je ki haɗo kaya. Zan ga me kika ajiye zaki yi bayani zaki gaya min. Ai umarnin ubanki ne kuma kin san dole a bi. Yawwa.
Wai ni kan kana ganin ba za mu samu matsala wajen yi ma yarinyar nan mommy transfer ba a makaranta? Saboda kaga Alhaji ya matsa akan lalle fa gobe sai an tafi.
Gaskiya ne, ai ba wani matsala da za a samu, komai zai tafi yadda ya kamata.
Yanzu a makarantar da su yadda dai a mata transfer kenan. To alhamdulillah, haka ake so. Dan wallahi ya matsa gobe a tafin nan. Gara a tafi kawai. Wallahi ya za a yi.
Wato kin san me guba aka sa mishi a cikin abinci.
Guba?
Sakamakon haka. Kaddara za ki ɗauka.
Na sani. Na sani, doctor. Dole ne ya.
Bari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doctor, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kanshi ya kawo kanshi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta yi damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Ki daina tada hankali.
Doctor, ni ne na kaɗe shi ba. Ni na kaɗe shi, doctor.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ya barka dai.
Barka dai. Dakta, mun yi iya binciken mun gano yaron nan ba ɗan kowa bane. Asali ma ta tsohuwa da ta tsince shi har ta rene shi ya girma. Yanzu haka mun samu tabbacin ma tsohuwar ta mutu.
Haka ne, gaskiya ne. Dukkan binciken da za mu gwada mun zo ne kuma mun gwada cewa yaron nan garari ke kawai a gari da yawo barace-barace a bakin dangi.
To yallaɓai, mun gode. Mun gode sosai.
Thank you. Thank you, officers. Doctor, da Allah mu je ofisinka mu yi important
Mu je, mu je.
Dr. Yakubu, ina so a sauya fuskan yaron nan zuwa fuskan ɗana Mahmud.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk gabaki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka yi haka akwai cutarwa? Ai an cutar da yaron.
Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, Doctor? Shi ba ba ɗan kowa ba ne. Kuma shi ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, da ni da mijina mun sha matuƙar wahala kafin mu samu aihuwa. Bayan mun samu, wahala ba ta ƙare ba. Rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.